Aka kafa kwamiti na mutum 89, 21 daga ANPP, CPC, ACN da APGA. Muka yi wata 7 muka yi aikin merger, muka samar da APC. Duk wani wanda zai faɗi koma meye, wallahi wato sanda muka haifar da suna APC, kwanan mu 2 ba wanda yake zuwa ko ina a nan gidan Tom Ikimi muka haifar da sunan nan. Wanda muka kammala 2 na dare, muka ce to ba wanda zai fita tun da yanzu mun zartar da sunayen nan, a kira 'yan jaridu a sanar da su, domin a gari ya waye watakila a samu wani canji. Lai Muhammad shi ne dama kamar one of the spokesman da mun shi na cikin kwamitin ACN. Muka sanar da APC. An kai ruwa rana wajen logo na APC. Wajen satin mu 3 ana ta bugawa, har ma sai da muka jingine mutum ɗin saboda kai ya yi zafi. ACN, Tinubu ya so lalle sai a rungumi logo ɗinsu da sunansu da wawai ba lokaci. Muka ci a kowace jam'iyya ta zo ne a matsayin jam'iyya mai rajista. To shine sai aka yi wani abu mai kama da a Turanci ake cewa compromise. Aka ɗauki tutar ANPP da shuɗi, fari da kore, aka ɗauko tsintsiyar ACN aka sa a tsakiya, aka ɗauko taken CPC canji aka saka. To sai rigima ta ɓarke cewa APGA ƙarƙashin Rochas ba su ga ina suka fito ba. Ya ta bambami har ma suka yi walking out. Ni na bi shi gida, muka wajen awa 3 tsakar dare na yi ta convincing nasa ya dawo. To a ƙarshe shi ne tunda wato alamar APGA zakara ne, wuyan zakara ja ne, sai muka ce to a ɗau jan wuyan zakara a saka a ƙasa. Shi ne ya haifar da wannan jan na ƙarƙashin tutar APC. To duk wannan an sha da farko sample ɗin da aka fara sai aka sa ja ɗin a duk kusurwar guda huɗu. Mun zo muna meeting, sai muka ga cewa to ai mutane a gari da ƙauye, teloli zai musu wuyar ɗinki, in an gama sai ka sa ja a nan, ja a nan, ja a nan, ja a nan. Sai muka ce to gaskiya wannan ba zai yi ba. Dama dai da kyar aka sa ɗin. APGA dai suke ta rigima. Muka ce to a cire shi, a sa ja ɗin da kaurinsa a ƙasa, kuma a sa APC a cikin ja za a rubuta. Duk wannan wajen kwanan mu 3 ana ta bugawa aka zartar da wannan. To har dai aka haifar da APC.